Na tuna wani labari wata ran, bana mantawa, aka yi wani analysis din wata mata. Yana na wasu na yawan faɗa da matarsa, ya zauna su fahimci juna yaƙi, ya zauna su fahimci juna yaƙi. Sai wata rana sai kawai ya fita, sai ce yana da wata girlfriend dama, ya tafi wurin ya je tare. Abin duniya dame shi, bai saba ba. Abin duniya ya dame shi, ya dame shi, ya dame shi. Sai zo ya samu wani abokin shi, sai ce wa abokin, sai ce kai, shi gashi abin da yake faruwa da shi da matarsa, amma dai kuma abin da ya faru ya zo ya koma wurin girlfriend din shi nan kaza kaza, he's more comfortable a wurin girlfriend din shi nan kaza kaza. Sai ya ce masa, yanzu da mutuncin ka zaka koma ka je kana zama a ɗakin mace da gidanka da matanka da 'ya'yanka kaza kaza? Sai ya ce masa, to bari mu gwada mu yi analysis mu ga waye take son ka na gaskiya cikin su. Sai ya ce masa, zan ɗauki waya yanzu, zan yi waya, zaka kwanta, ma likita ne. Sai ce zaka kwanta a gado baka da lafiya. In ka kwanta a gado baka da lafiya, zan yi waya yanzu ma budurwanka din first in ce ga ka kai accident, ga hannun Allah, kuma she happens to be the last person you call, so her attention is needed in the hospital, ta zo. Sai ya ɗauki waya kiyan, sai aka yi masa, are you so so person? Ke ce wacce ce? Eh, ni ce. To da Allah wani ya samu hatsari, yana wuri kaza kaza kaza.
Mm, ana buƙatan ki.
Ta ce kai kai, ba ni ba ne, ban san shi ba. Wane wane? Ban san shi ba.
Eh.
Ta kashe, ta ce wrong number. Sai ya kira matarsa, kina ina kaza kaza, wanin ki fa ya samu accident. Tana ta kuka, ta zo da gudu, ta zo da gudu asibiti, ta rungume shi yana kwance, yana cikin wannan abin da aka rufe shi, sai ya fara kuka.
Allahu akbar. Eh.
Ta rungume shi tana ta kuka, kar ka min haka, dan girman Allah kar ka min haka, kar ka min haka, kaza kaza, waye wa.
Mm.
Tana ta kuka, shi likitan na ta roƙanta, tana ta kuka. Ƙarshe ya tashi ya zauna ya fara kuka shi ma. Ta kalle shi, ta kalle shi, ta ce what is this?
Mm. Mm.
Sai likitan sai ya zo, sai ya ce ga abin da ya faru, kuna faɗa da shi kulli yaumin, kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza, amma na gwada mishi ne ga faɗa daban, soyayya daban.
Haka.
Na gwada mishi ne su ga soyayya na gaske. Wannan yasa suka shirya kudda kudda matan shi, ya facin cewa matar shi ashe tana da muhimmanci a rayuwarsa.
Mm.
Wannan yasa suka shirya, ya ɗauke ta da daraja, ya ɗauke ta da kima.
Eh.
To wace farkarka ce za ta zo ta duba maka? Yan iska nawa ka nema a waje?
Ko kaɗan. Sosai kuwa.
Yan iska nawa ka nema a waje? Ka ɓata sunanka, ka ɓata rayuwarka.